Suka hau ni da duka. Yaran da ke wurin sun kusa 20, kowanne da abunda yake duka na da shi, mai gora yana yi, mai hannu yana yi. Yana zuwa sai ya sa ni bayan kantan su, sai ya ɗauko gora, sai ya ɗauko bulala, wata ƙatuwar dorina ce dai, sai ya buge ni daidai nan kan cinyata haka nan wurin, sai ya buge ni da goron sai da na faɗi ƙasa.
Ƙafar hagu kenan ko ta dama?
Ƙafar hagu, ƙafar hagu, a cinyata nan ta hagu ya buge ni da gora sai da na faɗi ƙasa. Ina faɗi ƙasa sai ya bi ni da dorinan, ya cigaba da duka, yana duka yana mari. Ya sake aje ni a kusa da shi. Duk yaron da ya zo sai ya kashe ni da mari, duk yaron da ya zo sai ya kashe ni da mari.
A wa'adi na biyu kenan baccin wancan na farko.
Baccin wannan wanda suka jawo ni ɗin, still a cikin wurin, a cikin office ɗin, kafin ma a ɗauki statement ɗina. Suka cigaba da mari na, suka cigaba da mari na. To sai na yi losing kunne, hearing ɗina a wannan kunnen, kwata-kwata ban ji. Assalamu alaikum. Ranar Talata on the 15th of wannan watan, akwai wani fun fair da aka yi a nan Scorpion Arena a Katsina. Ni vendor ce, na siya stall a wurin. To kafin dai ma mu gama tashi dai, a taƙaice dai ƴan Hisba suka zo suka yi storming wurin. Bayan sun zo suka gama dai abunda suke yi dai suka watse. Dan ko sanda suka zo ma an kusa tashi gaskiya. So muka gama tattara kayan mu da ni da ƙannena, dukkan mu gaba ɗaya muka je. To akwai ƙannena guda biyu, su suka tuƙa mota. Guda biyu maza su suka tuƙa motan. So sun fita su kai first batch ɗin kayan mu, mu kuma muna ciki muna tattara second batch ɗin. Muna fitar da second batch ɗin sai muka neme su muka rasa. Muna ta jaje, muna ta jaje, ga makullin mota na hannun su, ga dare yayi, ga muna son mu tafi gida. Muna ta jajen su, muna ta jajen su, sai ɗaya daga cikin mutanen sai yake cewa tabbas ya ga wani da shigen kayan da muke cewa ƙanina ya saka, an tafi da shi office ɗin Hisba. Sai to luckily muna tare da wani ɗan sanda, muna tare da wani ɗan sanda DSP ne. Sai ya ce mana to abunda za a yi, ba zai bar mu a nan ba, bari ya bincika ya ji a wane office aka kai su, sai mu je mu tabbatar in suna wurin. In suna wurin sai a san ya za a yi, a yi magana a hiddo su. To muka tafi can, muka tafi can office ɗinsu ɗin, ko da muka je sai muka ɗunguma gaba ɗayan mu, har da mu ƴan mata, mu matan mu uku ne gaskiya, da ni da sisters ɗina guda biyu, sai shi officer, sai wani abokin shi. To sai muka shiga gaba ɗayan mu. Muna shiga, shi kanshi officer suka harassing ɗin shi, suna turo shi.
Su suwa kenan?
Su ƴan Hisba. Suka fara harassing ɗin shi, suna tura shi ya fita.
A wane ofis ɗinsu kenan, a wane ofis?
A office ɗinsu na Natsinta, opposite Natsinta Barracks.
Headquarters su kenan.
Eh, headquarters su. Can aka kai yaran. To ko a lokacin da muka isa, mu ba mu da tabbacin ma yaran suna wurin. Mu mun je ne dama mu tabbatar shin suna wurin ko ba su wurin. To muna zuwa suka fara harassing ɗin shi, suna "Get out, get out", ya fita ya bar musu wuri. To da ya ga abin yana neman ya zama violent, sai ya ce mana mu tunda mata ne mu fita mu koma mota muyi zaman mu, mu jira shi, shi he will handle the case. Sai muka ce to. Muna fitowa shi ya shiga wurin already, shi officer ɗin, so shi bai ma san abin da ya faru ba. Sai muna fitowa, da yake ina sa glasses ido, glasses na ido haka, sai ɗaya daga cikin ƙananan ma'aikatan Hisba sai yake ce min, "Ki kalle ni da kyau, ki cire gilashin ki kalle ni da kyau don uwarki." Sai na kalle shi sai na ce mishi, "Kada ka sake zagin uwata, saboda uwata ba abunda tayi maka, me ma na yi maka ni da ban ma yi maka magana ba? An zagi uwarki ɗin, in an zagi uwarki me zaki yi?" Nace kar dai ka ƙara. Sai ya sake. Sai nace to kai ma don uwarka, ai uwa bata fi uwa ba. Kawai sai ya ce min sai in zo in faffalla miki mari. Nace sai ka zo ka mare ni ɗin, tunda ai laifi na yi maka ko wani abu na yi maka da zaka mare ni. Kawai sai from behind, daga baya kawai sai dai na ji saukan mari. Ni kuma ina jin mari Kawai ina juyawa nima na kai mari. Wai ashe OC operation ɗinsu, sunan shi Nafi'u.
Wane ne ya marin?
Ashe shi ya mare ni, ni ban ma sani ba sai daga baya. Ashe shi ya mare ni. Ni kuma ina juyawa sai na rama. Shikenan, wai na mari OC operation. Suka hau ni da duka. Yaran da ke wurin sun kusa 20. Kowanne da abunda yake duka na da shi, mai gora yana yi, mai hannu yana yi, mai dorina yana yi, har da ƙafa. Suka ja ni yadda ka san sun kama ɓarauniya, haka suka dinga duka na. Suka ja ni tun daga bakin gate ɗin office ɗinsu har suka kai ni cikin office ɗinsu. To a nan ne ma na ga ƙannena a zazzaune a ƙasa. A nan ne na tabbata cewa ashe ƙannen nawa har da su aka haɗa aka kwashe aka tafi da su. Ƙannena suna ganina sai suka kama roƙonsu, don Allah don Annabi, yan mu ce, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, kada ku dake ta, ku daina dukan ta. Ai na mari OC operation shi yasa suke duka na. Bayan an gama wannan, ina zaune a wurin, kar ka manta, still ina zaune a wurin, duk yaron da ya zo sai a nuna ni. Sai a ce ga ta nan, ita ta mari OC operation, ita ta mari Oga Nafi'u. Sai ya kashe ni da mari. Duk yaron da ya zo wucewa, ita ta mari OC operation, sai ya kashe ni da mari. Mazan da suka mare ni sun fi 20. Sai yana zuwa shi Nafi'u, yana zuwa sai ya sa ni bayan kantan su, sai ya ɗauko gora, sai ya ɗauko bulala, wata ƙatuwar dorina ce, dai sai ya buge ni daidai nan kan cinyata haka nan wurin, sai ya buge ni da goron sai da na faɗi ƙasa.
Ƙafar hagu kenan ko ta dama?
Ƙafar hagu, ƙafar hagu, a cinyata nan ta hagu ya buge ni da gora sai da na faɗi ƙasa. Ina faɗi ƙasa sai ya bi ni da dorinan, ya cigaba da duka, yana duka yana mari. Ya sake aje ni a kusa da shi. Duk yaron da ya zo sai ya kashe ni da mari. Duk yaron da ya zo sai ya kashe ni da mari.
A wa'adi na biyu kenan baccin wancan na farko.
Baccin wannan wanda suka jawo ni ɗin, still a cikin wurin, a cikin office ɗin, kafin ma a ɗauki statement ɗina. Suka cigaba da mari na, suka cigaba da mari na. To sai na yi losing kunne, hearing ɗina a wannan kunnen, kwata-kwata ban ji.
Yanzu a taƙaice kunnen ki na dama kenan ko na hagu?
Kunne na na hagu kwata-kwata ban ji tun a lokacin, tun a ranar ban ji, ya daina ji kwata-kwata.
Kuma a ranar ne matsalar ta same ki ko dama can kina da ita?
A ranan ne ban da matsalar kunne, ban da matsalar komi a jikina ni. A ranan ne wannan matsalar ta same ni.
Yanzu ga wani ɗauri nan ina gani a ƙafarki, shi kuma na mene ne?
Karaya ce, shima zan zo wurin. Karaya ce, ga ta nan an sa min cast.
Na'am.
Ana gama wannan suka ce in ciccire su zobuna na da abin hannuwana da waye-waye, suka karɓa suka sa a leda, suka ɗauki sunana da lambar wayata da adireshi da komi da komi. Sai ɗaya daga cikin yaran sai ya ɗauke ni sai ya kai ni cell. Ina zuwa cikin cell ɗin, da yake ciki da falo ne, sai suka aje ni a falon. Matan da ke cikin cell ɗin suna ta zagi na dai, suna ta zagi na, ni dai ban ce musu ƙala ba. Sai suka ba da contract ɗina ma matan, sai suka shigo sai suka buɗe cell ɗin cikin, sai suka tura ni ciki, ai na mari OC operations, su yi man bugun tsiya cikin cell ɗin.
Matan su 'yan Hisba ne ko mata ne su ma aka kama daga waje?
Mata ne su ma kama su aka yi daga waje. Su ma kama su aka yi daga waje. Suka ce su ƴan Hisban suka ba su umarni su yi man bugun tsiya saboda na mari OC operation. Ina shiga wurin, ƙafata bata gama shiga wurin ba suka jawo ni suka kai ni ƙasa suka yi man bugun kawo wuƙa.
Wannan kina ba da wannan labarin daidai ƙarfe nawa kenan?
Wurin kaman 10 zuwa 11 haka, don ni ban ma san, a'a, na dare, na dare, saboda an tashi daga wurin shi fun fair ɗin around ƙarfe 9, 9 zuwa 9:30 muka tashi.
Na rana?
To kaga kafin mu isa.
A rumfarki mene ne kika kasa?
Ni na kasa su soɓo da kunun aya, abubuwa dai masu sanyi haka dai, sai awara da na yi a wurin. Rumfata ce na da ruwan sanyi da su waye-waye duka.
Wataƙila na san ai rumfunan ana rajista ne kafin a ba.
An yi rajista.
Rumfarki ta lamba ta nawa ce?
Lamba ta 9, rumfa lamba ta 9.
Tun ƙarfe nawa kuka fara wannan funfair ɗin?
I to, suka ce mu zo ƙarfe 3, ni ban ma iso wurin ba ma sai ana kiran la'asar gaskiya. Ni ban ma iso wurin ba sai ana kiran la'asar.
Kuma duk inda ƙarfe 9:30 tayi, shi ƙanin nawa ma wanda aka kama shi ya riƙa ce mana ma, kai ku tashi mu tafi, dare yayi, da Allah ku tashi mu tafi, cinikin ya isa haka nan, ku tashi mu tafi gida.
Kina ban labarin yadda aka samu wannan ɗaurin a ƙafa.
To shi wannan gaskiya tsakani da Allah ni ban ma san ya aka yi wannan karayar ta samu ba.
Kuma dama can baki je da karaya ba?
Ban je da karaya ba, lahiya ta ƙalau na je. Ban je da karaya ba. Garin bugu ne.
To ya aka aka tabbatar da karaya ce?
Mun je asibiti. Ranan Alhamis kenan, shekaran jiya. Ranar Alhamis 17 ga wata. Ranar wuni muka yi Zariya asibiti. Muka je FMC, muka je muka ga likitan kunne. To mu ba mu ma san damage ɗin kunnen ya kai haka ba. To da muka je FMC, likitan kunne sai da ya sa kyamara, da kyamara aka saka aka haska cikin kunnen. Sannan aka ga cewa ashe har lokacin bayan kwana 2 da abun, har a lokacin kunne na na jini ta ciki. Shine. To yanzu report ɗin sai da yake saboda wannan hutun da aka yi, wannan dogon hutun, report ɗin ranar Tuesday in Allah ya yarda za mu je mu karɓa report ɗin daga FMC.
To amma ku ba wata doka ta ita Hisba da ta kafa muku ku da za ku yi funfair a wannan wurin?
Babu, saboda sun ma ba su approval. Ni na ce maka ni bana hawa cikin organizers. Ni kawai iyakata na sayi stall a wurin. Abin da ya kai ni ofis ɗin Hisba, na je in tabbatar, ni ba ma beli na je ba. Na je shin in tabbatar da ƙannena suna wurin ko kuwa, saboda ba mu san inda aka yi da su ba.
Yanzu a taƙaice da aka je asibiti, da me da me likita ya ce yana damun ki?
Cewa yayi akwai wani membrane da ke tsakanin kunne na na waje da kunne na na ciki. To shine ya yage. To yanzu maganar da ake yi, ƙarshen ta sai an min aiki an gyara wurin. Kuma babu tabbacin da kunne na zai dawo daidai. Babu wannan tabbacin, ba su da wannan tabbacin. Babu, bazan ma kunne na ji na ba zai dawo 100% ba. Sai dai su yi iyakar ƙoƙarin su su gyara abin da za su gyara. To bayan mun bar FMC na kunnen, muka je orthopedic Amaf Orthopedic Hospital a nan Katsina. Muka je, sunan likitan Dr. Muhammad. Shi ya auna ni. A asibitin aka yi min x-ray, aka duba. Report ɗin shi shima yana nan, shima za mu anso. Ga ya nan, ga hoton, ya bayyana cewa, eh, ya bayyana cewa karaya ce.
Ya bayyana cewa karaya ce ko targaɗe?
To ba mu bar asibitin ba sai da aka sa min cast. Sai da aka ɗaura ƙafar, gata nan cast ce.
Yanzu ranar da abin ya faru kin ce wajen ƙarfe 10 ko wani abu mai kama da haka. Ƙarfe nawa kuka baro ita ofishin Hisba ɗin?
Eh to, da muka bar kusan 12.
Na dare.
Saboda ana ta wayoyi, ana ta wayoyi a san yadda za a yi a sake mu. Ana ta wayoyi, ana ta wayoyi. Sai wurin 12. Saboda bayan ma mun koma, sai suka ƙi releasing ɗaya daga cikin ƙannena ɗin. Wai saboda wai ya musu ƙarya shi soja ne. Kuma shi ba ce musu yayi soja ba ne shi. Shi cewa yayi ex-boy ne shi. Suka anshe mai ID card. Sai suka ce mu sun yi releasing ɗinmu amma shi ba za su yi releasing ɗin shi ba. Saboda wai ya ma sojoji ƙazafi, ya ce shi soja ne. To bayan nan aka yi ta wayoyi, shi ma aka samu. Bayan mun baro ofis ɗin Hisban, still mun dawo cikin gari, shi ma aka samu aka yi waya, aka yi waya, aka yi waya, sai aka ce to mu je mu anso shi shi ma. To sai muka ƙara komawa. A taƙaice dai ba mu bar ofis ɗin Hisba ba sai wurin 1:30 na dare. Sadda muka koma muka tafi muka anso shi wannan ƙanin nawa ex-boy.
Yanzu misali ita hukumar Hisba ta ce wani abu game da wannan abin da ya faru?
To mu dai ba eh saboda mun yi magana da commander. Ba shi Abu Ammar ɗin ba, commander, ni ban san meye rank ɗin shi ba, amma dai commander suke ce mashi. Mun yi magana da shi saboda shi ya facilitating aka yi releasing ɗina. An yi magana da shi. Su da sun je kawai abun su bugu ne. Ba maganar investigation, ba maganar wa ke da laifi, babu maganar waye bai da laifi. Dukka gaba ɗaya ake haɗawa a yi bugun ɗiyan kaɗanya. Kuma ba haka Allah ya ce ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.